Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 11. Ka yi min magana yadda zan fahimce ka, ban gane na lashe amaina ba. Kai ne ka ɓata wa kanka suna saboda ita? Ka ce za ka aure ta mana. Ka kashe bakin masu yi maka surutu ciki ku hadda mai martaba. Tsaki ma da ke, Shamaki, ka dinga faɗa abin da ya dace. Da wannan halin naka ma da ki bayar da za a yi wa kanka abin kirki. Za ka ƙare aka muddin ka ce ba za ka takura kanka yin abu dan duniya ba. Ka je ka faɗa mai martaba ka tuba, yanzu kana neman a nemo maka auren yarinyar dan tsananin tausayin da kake. Kit ya kashe wayar, ya lalubo hotunan da dai sato su a profile ɗin Sufi, wanda ta yi tana zai batta guda biyu. Maras kyan ciki ya tura wa Madaki, don yana tsananin kishin ya ga masu kyan. Sai ya kiran sai, Madaki da zuciyarsa take amincewa da hakan, ganin kiran ya sa ya ɗaga a yankwane. Ka buɗe data ka ga hoton yarinyar. Ya kashe haɗe da limshe ido, yana jin wannan karan shine da nasara. Kamar ba zai buɗe ba, don shi bai ga abin so a makauniya ba. Ba zai iya tuna fuskarta ba, duk da ya haɗu da ita har duka ya mata. Sai dai bai sai iya tuna fuskarta ba. Asali ma a lokacin ko kallon fuskarta bai yi ba, don yana cikin fushi da kiɗima. Anya zai buɗe? Sai dai rawar da zuciyarsa ke masa ya sa ya buɗe. Fara ganin hoton ya sa zuciyarsa bugawa da sauri. Wannan ce makauniyar? Wannan ai ita ce yarinyar da ya taɓa gani a titin GRA, har ya ji a ransa ta yi masa. Anya Shamaki ba wasa da hankalinsa yake sanyi ba kuwa? Idan ku har ita ce, to tabbas zai aure ta. Washe gari har yamma Sadauki na jiran kiran wayar Shamaki, bai kira ba. Hankalinsa sam ya ƙi kwanciya, zuciyarsa na ta zarya. Anya yayi kansa adalci haɗe da makauniyar yarinyar nan? To sai tana ratsa shi, musamman da yake ƙoƙarin rayuwa da ita a ƙarƙashin inuwarsa. Shi a ganinsa tamkar tauye mata rayuwa ne, saboda bai san soyayya ba balle ya iya tarairayan mace. Ƙurawa wasan boxing ido yayi, yana kallon yadda mutumin sa AJ Anthony Joshua yake da gargaza abokin takararsa. Da a ce da ni da baya cikin wannan halin, da tuni yana cikin farin ciki. A yanzu da zuciyarsa take cikin damuwa, bai wani damu da wasan ba sosai. Yana tsakar tunanin mafita Shamaki ya shigo jikinsa a sanyaye. Bai damu da yanayinsa ba, dan a ganinsa abu ne da ya shafi Shamakin ba shi ba. Zama Shamakin yana kallon Sadauki, a fili yana masa kallon kulawa, a cikin ransa ji yake kamar ya kashe shi ya huta. Shamaki, ina ka shiga yau ban ji ka ba? Taɓe baki ya dago da jikinsa yana jinjina abin da zai ce. Na je asibiti, daga nan kuma na wuce wajen binciken da ka saka ni. Gyaɗa kansa yi, ina jin ka, me likitoci suka ce? Wani bayani suka fara min da yaransu na likitoci, ban bari sun gama ba na dakatar da su. Sun ce za a yi mata aiki amma ba a yin irinsa a Najeriya. Dr. Abbas ya ce ma akwai abokinsa da ke India, babban likitan ido ne da duniya ke ji da shi, wai sai dai ya tura mu wajensa. Chocolate ɗinsa Sadauki ya ɗauko ya ɓare na ƙoƙarin ci. Baka ce komai ba fa. Tauna ya kalli Shamaki. Naji za a yi duk abin da suka ce, Allah ya bata lafiya. Ya faɗa haɗe da sake ɓallar chocolate ɗin. Cikin jin haushi Shamaki ya harare sa ba tare da ya sani ba. Na yi maka binciken yarinyar. Cikin ko in kula ya ce, "Oh, ina jin ka. Abin da ya ba daɗi, ina ganin kawai ka hakura da yarinyar nan." Zuciyar Sadauki sai da ta girgiza. A zahiri ya dake bai tambayi Shamaki dalili ba, sai nazari da yake a cikin ransa. Katse shi Shamaki yayi. Ka san abin da ya sa na ce hakan? Yarinyar nan ba mutuniyar arziki ba ce. Mutane da yawa ba su ba su shaida arziki ba. Mahaifiyarta ce take tura ta karuwanci. Kuma abin takaicin ita kanta uwar mugu ibin boka ce da gantalin masifa ga son kuɗi. Katse shi Sadauki bayan ya gama cinye chocolate ɗin. Mahaifinta fa? Jim Shamaki yana ƙoƙarin haɗa ƙaryar da zai masa. Shi ma duk hakan take dan an sha kama shi ya danne 'ya'yan jama'a. Da mamaki ya ce, dannewa kuma me zai musu? Ware ido Shamaki, me ko zai musu banda iskanci? Haba Sadauki, in namiji danne yarinya me zai mata in banda bata mata rayuwa? Dukkan su fa 'yan gidan ba mutumin arziki. Dan wasu ma an ce ba sa gidan suna can yawon tazubar. Menene tazubar? Dariya ta kai ce yawon iskanci. Ita kanta Jisran ai karuwa cikin gida ce. Sai da numfashin Sadauki ya tsaya na wasu sakanni. Da kire daidaita nutsuwarsa bayan ya haɗa da addu'a. Allah ya kyauta Shamaki, zan yi jihadi kenan to, Allah ya bani ladan, ya faɗa yana gyara zamansa. Zuciyar Shamaki sai da ta buga, cikin ransa ya ta tsine wa Sadauki da ja masa mugayen baƙaƙen addu'o'i. Ya zaka da mai martaba, ya zaka ka aure yarinyar da bata da tarbiyya karuwa? Ni ban ma yarda da lafiyarta ba, dan an ce rana tsaka aka waye gari ta makance. Dole a binciki lafiyarta. Wai sai Sadauki ya ɗauko, ko minti 2 ba a yi ba Shamaki ya ji alert, da sauri ya duba. Kuɗi da yawa Sadauki ya turo masa. Ga kuɗaɗe nan Shamaki, ai duk abin da za a yi a samu biza. Ita da mutum biyu masu jinyarta, in sun yi kaɗan kai mun magana a ƙaru. Zan je na kwanta yau bana jin daɗi sosai. Da matuƙan mamaki Shamaki yake kallon sa. Me yasa ina maka magana mai muhimmanci kana share ta? Kana ganin mai martaba zai yadda ka aure? Shamaki, wannan wani abu ne da ya shafe ni ni kaɗai. Zan aure ta ko yana so ko baya so. Ni zan zauna da ita, ni ke santa. Haba Sadauki, baka tsoron janyo kanka ciwo? Wani banzan kallo ya jefe shi da shi, mayan mata. Dan kawai mutum zai aure sai aka ce ma kowa ne ke kallon wannan ɓangaren? Cike da yadda Sadauki ya girgiza kansa. Zan iya shekara 10 da ita ba tare na taɓa koda ɗan yatsanta ba Shamaki, ba don haka zan aure ta ba. Bai yi mamakin maganarsa ba, dan matar Raliya ta sha bashi labarin idan ba ita take kanta ba, baya taɓa kula ta. Miƙewa Sadauki yayi, sai na ji ka Shamaki, Allah ya taimaka. Har ya juya ya dawo ya zauna, waya sai miƙa wa Shamaki, saka min nan bai yarinyar. Zare ido Shamaki yayi, bayan da ita sai ta yayanta. Oke, ba ni ita to. Cikin faɗo gaba Shamaki ya sa hannunsa na rawa. A gabansa Sadauki ya kira lambar ta shiga, ba a daɗe ba Sufi ya ɗaga.
Kana magana da Sufi, babban mutum ɗan Asabe ƙanin Ado. Jikan Hurera yayan Jasara, zai ba fara mai fara aniya, yarinya mai kyau kamar hurul aini. Jim Sadauki yana kallon wayar, gida kansa yi, ko ba faɗa ba kana ji ka san muryar ɗan Daudu ce. Sadauki ne, ina son ka ba wa Jasara kanwarka. Inna lillahi, ashe yau zan yi farin ji. Allah akbar, Allah mai ɗaukaka bayansa. Ni yau ni ne Sadauki ya kira? Anya ko ba bacci nake ba? Idan har ido na biyu, to gaskiya na dace da yinin yau. Ka ɗan yi gaggawa saboda ina kan ayyuka ne. Sassanya muryar ta ji ta yi sallama. Jin muryar ta ya sa ya ji wani yamma haɗe da wani irin yanayi na rashin jin daɗi. Sai da ya yaƙi da bakon al'amarin da ya ziyarce shi, ya dake ya amsa. Shamaki zai zo a rashin lafiyarki. Sun ce za a yi miki aiki amma ba a nan ba, a can Indiya. Shiro yana tuna wai wannan karamar yarinya ce karuwa. Kit ya kashe wayar don wani irin takaici ne ya ziyarce sa. Jingina jikinsa ya a kujera, Allah kaɗai ya san me a cikin ransa. Cike da gamsuwa Shamaki ya ce, "Ka ji da kunnuwanka saboda tsabar rashin tarbiyya haɗan Daudu gare su." Bai kalli Shamaki ba balle ya bashi amsa, miƙewa yana gyara rigarsa. Shi ma Allah ya bashi lafiya dan larura ce. Ya wuce basa a nan cike da takaicinsa. Jikinsa sanye ya fice daga gidan. Cikin mota ya shiga ya kasa tukawa, yana tunanin kamar ƙaryarsa ba ta yi wa Sadauki tasiri ba. Wai sai ya ɗauko haɗe da magana. Bari na taɓa wannan mara hankalin. Ba da daɗe tana ringin ba ya ɗaga. Madaki, ya akai, ban ji ka ba fa. Ban samu ganawa da mai martaba ba. Amma zuwa anjima dan na tura masa message na ban haƙuri da kuma faɗa masa magana gare ni mai muhimmanci. Cikin takeici Shamaki ya matsa fuska. Yayi kyau, ya kashe wayar. Da kire iya kai kansa gidansa Jasra. Tunda suka gama waya da Sadauki hankalinta ya tashi, sam ta kasa gane me yake nufi. Dan bai karasa magana bai kashe wayar. Sufi kuma ya kira sa ya fi so 30 wayar a kashe. A haka Sufin ke sanar da ita zuwan Shamaki. Afnan ce ta yi mata jagora har ɗakin yayi Ado na da. Gaishe shi ta yi amsa fuskar ta falmurmushi. Bayani yi mata akan Sadauki ya dauɗe ne ya kai ta Indiya ya mata aikin ido, haɗe da mutum biyu masu jinyarta. Hawaye yake tsiyaya cikin idanta, tausayi ta bashi ya tsira mata ido, yana jin kamar ya sa harshe ya tare hawayen. Cikin sanyin murya idanta na zubar da hawaye ta ce, "Sadauki mutumin arziki ne Shamaki, ya taimake ni, ya taimaki iyayena. Ina jin sa a raina, mutum ne shi na daban a zuciyata." Lalle bata taɓa sanin farin ciki na fallasa sirrin abin da ke zuciyar mutum ba sai a yau. Sam ta kasa ɓoyen da take ji a kansa saboda ya mata bazata, ya yi mata abin da bata taɓa tsammani ba. Kare mata kallo Shamaki ya gabansa na faɗuwa da mugun ƙarfi. Me yake shirin faruwa da shi? Fuskar ta kawai za ka kalla ka ga tsantsar gaskiyar da ke cikin ranta. Uwa uba ka ga zallar ƙaunar da take wanda take magana a kansa. Gumi ne mai zafi yake to masa ta ko'ina, cikin rawar murya da dana sani ya kiɗa kansa. Kina son shi ko Jasara? Ya wurga mata tambayar da shi kansa bai sanya aka yi kasa dannewa ba. Haka ne Shamaki, ina son shi duk da na san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Zan iya sa ya aure ki idan har zaki iya taimakon sa kamar yadda ya taimake ki. Sai bayan ya faɗa haka jiransa ya ɓaci, sai dai shi mutum ne mai gaggawa yankewa kansa hukunci. Tabbas wannan ma wata dama ce ta kaddamar da wata manaƙisarsa. Da dukkan nutsuwarta ta jinjina zancen, duk da ta tsinci kanta cikin matsanancin farin ciki. Ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta da bata labarin Sadauki. Shi ɗin maraya ne, mahaifinsa Salisu ya rasu a sanadiyar haɗarin jirgin sama da ya faru a nan Kano shekarun can baya. Mahaifiyarsa ta rasu bayan mijin nata bai daɗe da rasuwa ba. Babansa ya mai martaba ne Sarki Habib, mahaifinsu ɗaya. Bayan rasuwar iyayen shi, rukun sai ya koma hannun Sarki Habib da matarsa. Ita ce ta wahalar da Sadauki don ya sha wahala sosai a wajenta. Shiro yana tuna rayuwar kuncin da Sadauki yayi, sai dai ko kaɗan bai ji tausayin hakan a ransa ba. Allah sarki, ta faɗa don ta ji tausayinsa a ranta. Kallon da ya sake yana jinjina girman asarar da zai yi in ya rasa ta. Dole ya iya yinsa akan dagula komai tsakaninta da Sadauki. Bayan wannan yana da mata biyu. Kallon fuskar ta yi bata razana ba balle ga tsoro a tare da ita. A ransa ya jinjina jarumtarta. Zan taimaka ya aure ki duk da baya ra'ayin auren mace sama da hakan. Sai dai Sadauki na buƙatar taimako daga wajen masoyansa. Kuma na ga kina ɗaya daga ciki. Da mamaki ta ce, wani irin taimako yake buƙata? Zan iya yin komai idan har akan taimakon Sadauki ne. Maganar ta sa shi jin matsanancin kishi a ransa. Kafin nan ki yi min alƙawarin zaki duk abin da na ce. Gajiya ta da son jin damuwar shi, cikin rashin kula da maganar ta ce, na yi, ni dai ka faɗa min dan Allah. Sadauki ta wani fannin ba mutumin arziki ba ne, dan yana bin matan banza. Ba mata ba kawai, Sadauki har maza ƴan uwansa biyu yake. Babban takaicin dabba ma Sadauki bai ƙyale ba, dan ya taɓa yi wata akuya ciki akan bokonsa ya faɗa masa zai samu mulki, mutum ya aikata hakan. Amma ba wanda ya san da hakan daga ni sai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa bayan ta fashe da kuka. Kallon ta ya sosai yanda nan da nan ya ga ruɗu da tashin hankali. Da a ce akan wani abu can daban take kuka nan da ya ji tausayin ta. Tunda akan Sadauki ne bejin zai tausaya mata ko kaɗan. Ki daina kuka, muddin zaki iya zama da shi tsaf zaki iya gyara shi. Sai kuma akwai wata babban matsala bayan wannan. Yayi jim yana tunanin wace ƙaryar da yafi wacce yi zai yi, wacce za ta ƙara ruɗa ta. Cikin kuka da rawar murya ta ce, faɗa min Shamaki. Akwai nauyi Jasara, amma tunda magana ce ta aure ba zan ɓoye miki komai ba. Ki yi haƙuri. Bayan ya yi wa akuyan nan ciki ya haɗa da wata lalurar da ta sa baya iya mu'amala da mace. Dan mara tashi ta lalace, yana tsaka da shan magani. Kukanta ne ya ƙaru, duk da maganar tasa ta sa shi jin ba daɗi. Cikin kukan da ƙunar zuciya ta ce, Allah sarki, na sake jin ƙaunarsa don son taimaka masa. Zan auri Sarki idan har na samu dama hakan, da taimaka masa kamar yadda ya taimaka min. Jinjina kansa yana jin ina ma shi ya samu wannan soyayya daga gare ta ba wani banza ba Sadauki. Sallama ya mata akan ta sanar da gidansu maganar tafiyarsu Indiya, su fara shiri da gaggawa. Ta daɗe tana kuka a ɗakin yayi Ado, jin shiru ya sa Sufi shigowa.
Ganin ta tana kuka ya zauna a tsorace yana tambayar ta, kasa ce masa komai tai, da kyar ta ba su labarin tafiyarsa Indiya. Wani farin ciki ne ya ratsa shi sosai, cike da murna ya ce, "Ha ba ɗawisu mai ado daga Allah. Wannan ba abin kuka ba ne kanwata, abin farin ciki ne da murna. Dan Allah share hawayen ki, kada ki sani kukan nima." Hawayen ta kasa tsayuwa suka yi, dan ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. Aka yi kama da suka shiga gida. Tun daga zaure yake kiran Momi, suna shiga ya ba su labari, Momi ta fashe da shewa. Oh Allah gafurin rahim, Allah mun gode maka da kawo mana ɗauki. Bai samu ganin mai martaba ba sai bayan sallar magariba. A babban falon sai ya same shi hannun sarki da remote ya tsira wa santa table ido. Sallama ya amsa ciki ciki, fuskar sa daure. Cikin ladabi ya gaishe shi ya amsa da kyar. Jikinsa ya mutu, dukan kuzarin da ya zo da shi ya gudu ya basa da tsananin fargaba abin da zai biyo baya. Ta maza kawai ya ce, "Dama ina son sake baka haƙuri Abba, dan Allah ya yi min afuwa. Bayan na aikata kuskuren yarinyar da na yi wa hakan na ji ina matuƙar so. Ina neman izinin ka dan ina son aurenta. Ban sani ba ko Allah ne ya kaddara ta wannan hanyar za mu haɗu." Dakatar da shi mai martaba yana karewa jikinsa kallo. Shi kansa ya san kawai ta maza ɗansa yake wannan zancen, dan gaba ɗayansa tsorace yake. Cikin ransa sai da ya ji ba daɗi na rashin sakewa da ɗansa bai da shi ba, yana matuƙar son ɗansa. Naji, zan yi tunani akan hakan, amma ba wai zan fasa yi maka hukuncin da ya dace ba. Jikinsa na rawa ya miƙe, hoton da ya sa aka wanko masa najasar ya faɗo. Kallon hoton mai martaba yayi dan gefen fuskar ta ya fito. Wani irin tsoro ya ji a ransa dan ganin gefen fuskar ya tamkar nasara. Da sauri ya mika wa ɗansa hannu, ya sunkuya ya ɗauko hoton ya ba wa mai martaba cikin ladabi. Zaro shi yana kallon hoton. Ko kaɗan ba ita bace, sai dai kamar ya ga wani abu na fuskarsa akan san kwatanta ta da Sara. Ba su yi kama ba ta kowace fuska. A jiya zuciya ya, wace ce ita? Cikin sadda kai ya ce, ita ce makauniyar yarinyar. Amma Sadauki ya ɗaura gamar yi wa yarinyar aiki, an ce za ta warke. Miƙo masa hoton yi, ka je zan neme ka. Yana fita ya limshe ido yana tuna Sara. Ya mai da ganin hoton da kamanta ta da ita, kamar dan ya sa Saran ne a ransa, dan jefi jefi yana yawan mafarki da ita. Har da shege mata ce yadda wacce ada ta kusa rusa masa burinsa, duk da Allah ya yi maganinta ta mutu ba tare da asirinsa ya toni ba. Tunda ta shiga gida take zubda hawaye mai kuna, ga jikinta yayi mata sanyi, wani zazzaɓi zazzaɓi take ji. ‘Yan gidan na ta murna, ita kam zuciya tana mata zafi. Baba na dawo Momi ta hau ba su labari, yayi farin ciki sosai, duk sai ji damuwarsa ta kau duk da bashi da aikin yi. Sufi da ke wanke undas ɗinsa ya ce, "Momi, suwa za su je mata jinya?" Dago kanta ta kalle su da mamaki, kai fa wani zubin sakare ne. Yiwa zai jinya ta banda ni da ubanta. Zaro ido Sufi yayi aji wandan. Dan Allah Momi ki bar wannan magana. Haba. Sai ka ce fitar iskan mashin. Kina ji dai abin da ya ce mutum biyu kacal. In banda halin mu na talaka muke san kan ubanka Sufi. Ka ƙara magana sai na fasa maka kai. Me kake nufi ne? Akwai ɗan jinya da ya wuce uwa? Tab, wannan jinyar Momi ta fi ƙarfin ki kuwa. Akan me zaki bi mana jarirai bi ki tafi jinyar budurwa? Yayi su zan yi, ba kuma kai na farin yayi yara 'yan wata 7 ba. Momi kina ban dariya. Ko da yake in ka ji casto asna tafi. Wannan shine azarbabi layya da naman tsuntsu. Alƙur'anin Allah izu 60 ba za ta sabu ba. Ba a fara kama ba, ba za a ƙare a kanma ba. Wai baba me kake jira ne ka faɗa mata gaskiya, wa za ta bawa jarirai? Ni kaina ban wuce raino da kwaba balle a ce za a ban min su. Ita kuma waccan ja'ira Afi ita da kanta bata daɗe da daina fitsarin kwance ba, balle Sarayya. Momi dole fa ki rungumi sabarin, wato haƙuri. Ki zauna a gida in yi so baba da Afi sai su je. Ajiya Abdul Jabbar ta hufto Sufi. Tsuru tsuru ya da ita kamar mage a gaban kare. Don ubanka zaman ka nake? Tsakanin ni da kai uban waya haifi wani. Cikin jin jakar da Momi ta yi wuyansa ya fara magana. Ni balbale a hannun shawo, yaushe na isa na ja da ke? Ya haƙuri Momi. Amma dan Allah da darajarsa tsakanin in ba so yake na jiwo ƙanshin kabari ba. Wanci kalar da shi dai. Wallahi kada ka ƙara shiga rayuwata, dan banza mai bakin bakin jaraba. Baba da ke gefe ya zuba musu ido, haka Afi da Jalal ke hannunta, duk sun yi jugum-jugum. Akwai mai magana? Idan da akwai ina jira, dan baki na daidai yake da harshe na. Ba wanda isa yana ni jinya tsokata, kafa ta kafa ƴata. Su bi da ya matsa nesa da ita a zuciya ya tare da. Na rantsi da ubangijin sammai da kasai ba wai zaki ba ne dan jinya. Zaki ne kawai dan ki taka kafar jirgi, ko dan a ce kin je garin sa Shahrukh Khan. A cafi adiri gaskiya wari gare ta. Mu ko duk inda take binta muke mutu kwakwai, ko da ko za ta sumbuka mana ciki. Ba za dai ki tafi ki ban mana jarirai ba, sai dai in su jariran su je jinya. Idan ko kika ce zaki je to kina fita ni ma ina fita yawan tambada. Da sauri ta yi kansa ya falfala da gudu har yana bigewa da bokiti. Zaka dawo ka same ni sai ka gane kuranka. Ta faɗa tana huci kamar wacce ta yi tseren gudu. Jasar tana jin su ba abin da ta iya cewa dan gaba ɗaya zuciyarta ba ta cikin saiti. Duk maganar Momi ta tsima tana ajiye yan bita bita jinya Indiya. Tunda Shamaki ya tafi yake cikin tsananin mamakin abin da ya ji akan yarinyar da yake fatan ta zama matarsa. Wannan wace irin rayuwa ce a ce kafi gidan bana gari? Kwata-kwata bai mata kallon ƙurillar da zai tantance asalin halayyarta ko yanayinta ba. Asali kallon tausayi da tausasawa kawai yayi mata. Duk da yarinyar mai kyau ce, shi ba zai iya jefa hakan akan yayi tasiri a kansa ba. Abin da kawai ya sani shi mutum ne mai tausayi da kuma son taimako. Duk da wani zubin taimakon na gurɓata ainihin kalarsa, wato yana yin abin dan duniya, saboda kawai cikar babban burinsa na zama sarki. Tsakanin jiya zuwa yau Allah kaɗai san me ya ji akan yarinyar, ya kuma rasa gane menene. Dan shi har yanzu bai tantance inda zuciyarta za ta iya ajiye soyayyar wata ba, dan shi cikin ƙiyayya da wahalar rayuwa ya tashi. Kuma ba hakan ba, ba shi da lokacin wannan. Shi dai kawai a duk wacce za a yi samu sarauta ya ɗau fansa akan Ummi da ɗanta Madaki.
Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Ku yi haƙuri, shekaran jiya na ce muku mu haɗu da ku jiya domin kawo muku kashi na 11. Amma kuma sai bayan na tuna cewa jiyan Juma'a ne. Ku ci gaba da haƙuri da halina. Kun riga kun san cewa bisa ga al'ada ranar Juma'a ranar hutu ne. To ko da na yi kuskuren cewa gobe zan kawo muku labari, in dai goben Juma'a, ku dinga min afuwa, ba wai ina yin hakan ba ne cikin sani na. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.